Allah ya bar ni in zauna lafiya albarkacin wannan Alƙur'ani izu 60 da yake hannuna. Na duk wanda zai mana adalci, in ba wannan abin kai ba, wallahi tallahi ba zan ƙara sauraron kowa ba, ba zan ƙara kallon kowa ba.
Shine kai muke ce maka da kai da ka bashi information ɗin ta hanyar Wikki Times da ya ɗauka, da shi da ya faɗa, in kun isa ku ɗauko Alƙur'anin ku sake rantsewa, gashi na ɗauka zan maka da yaren da kake ji. Wallahi billahi na rantse da Alƙur'ani, MA ba kamfanin Bala Lau bane.
Zarge-zargen su Ɗan Bello da ɗan jarida Haruna Muhammad Salisu kan shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa, Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda da fara dai Ɗan Bello ne ya fara wallafa bidiyo mai ɗauke da zarge-zarge kamar haka.
Sanda muka bayyana cewa malaman addini na cikin gwamnati tsamo-tsamo ana ci da su, wasu cewa suka yi ƙarya ne, cin mutuncin malamai kawai ake. To bari in nuna muku wani abu da na ƙwaƙulo ni da jaridar Wikki Times. Kun san ko wane ne wannan? Yau kun gane shi? Malam kenan. To malam da ya an binciko BVN ɗan shi na da sama da account 30 da wani abu. Sai kuma wannan ƙungiyar sunanta Jibwis. Bari ku ga me take yi tare da gwamnati. Ranar 19 ga watan Disamba gwamnatin tarayya ta tura wa M&A Integrated Services, waɗanda Jibwis ta haɗa kai da su, kuɗaɗe zunzurutu har naira miliyan 136. Ko kun san kuɗin na menene? Na gina block ɗaya ne na ajujuwa a Central Primary School Izala da ke Kaduna, da Central Primary School Izala a Jos, da ma wasu a Borno. Kuɗin sun fita ne daga asusun gwamnati kuma sun shiga asusun abokan Jibwis, saboda ga payment number ɗin nan 100101695636, ga kuma payer code 0517003001. To tambayar anan ita ce, an gina ajujuwan? Ga hoton da muka samu a halin yanzu, yau shekaru 2 kenan. Gini ya kai gini, aiki ya sha aiki, miliyan 136 kenan. Saboda haka me wannan ya nuna? Malaman addini da ya kamata su tsawatarwa da 'yan siyasa da shugabanni yanzu suna karɓar kuɗaɗe daga hannun gwamnati. Kuma ko ta yaya za a yi a lokacin da su gwamnatin suka yi abubuwa na kamar zalunci da keta hakkin bil'adama da sata da kisa, ya za a tsawatar musu su da suke ba su kuɗi? Abu na biyu shine babu marabar da yawa daga cikin malaman nan da 'yan siyasa. Kamar yadda Murtala Garo ya yi amfani da wasu kamfanoni ya sai da man ƙarya, haka Jibwis ita ma take amfani da wasu kamfanoni take gina ajujuwan ƙarya. To kuna gani wannan sau ɗaya ne ya faru? A ran 26 ga watan Janairun 2023 ne gwamnatin tarayya ta ƙara tura wasu naira miliyan 7 ɗin domin gina waɗannan dai makarantun da na baku labari ɗazu. Ran 30 ga watan Yuli na shekara ta 2021, ma'aikatar ayyuka da gidaje, wato Ministry of Works and Housing, ta tura naira miliyan 10 domin saka transformer 500 kVA a masallacin Izala da ke jihar Neja. Sai kuma a ran 24 ga watan Maris na shekara 2022, hukumar Smedan, wadda aikinta shine tallafawa ƙananan masana'antu, ita ce ta tura naira miliyan 95 domin gina ajujuwa a Jibwis College da ke Jega a jihar Kebbi. Ga kuma wata naira miliyan 25 da gwamnatin tarayya ta turawa kamfanin Faldanmo Investment domin gina ajujuwan Jibwis a Kanya, jihar Taraba. Jira, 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 jira. Wannan kamfanin Faldaman a ina yake? Number 1 bakin kasuwa Lau, jihar Taraba. Ko kun san wannan wajen ina ne? Gidan Sheikh Bala Lau ne, shugaban ƙungiyar Jibwis na ƙasa. Jama'a, ga Murtala Garan malamai. Mutanen nan da yanzu suka gama mana tafsiri a azumi suna cewa mai haƙuri da talauci, ashe suna zagayewa suna karɓar nasu daga hannun gwamnati.
Waɗannan dai su ne jerin zarge-zargen da Ɗan Bello ya jefa kan shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Abdullahi Bala Lau. Zarge-zargen da suke ɗauke da tarin ƙalubale da ma ayat tambayoyi a kansu. Amma daga kan sunayen da ke jikin wannan takardar Ɗan Bello ya wallafa, wato sunayen ƙungiyoyin da aka ba wa kwangila a cikin wannan takarda. Wanda a cikin wannan takarda an rubuta an ba da kwangila ne wa ƙungiyar Izala Kaduna, Izala Jos, Ɗarika 1 da Ɗarika 2. Amma Ɗan Bello duk ya dunƙule waɗannan ƙungiyoyi mai da su ƙarƙashin ƙungiyar Izala da Sheikh Abdullahi Bala Lau yake jagoranta. Wanda hakan ke nuna cewa akwai wata manufa da Ɗan Bello yake da ita kan shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Abdullahi Bala Lau. Shi yasa ya jingina masa wannan kwangila a kan shi baki ɗaya. Haka zalika batun kamfanoni da aka yi amfani da su wurin karɓan wannan kwangila da Ɗan Bello yake ƙoƙarin jingina ma Sheikh Abdullahi Bala Lau. Bayanai sun tabbatar da cewa waɗannan kamfanoni fa ba na Sheikh Abdullahi Bala Lau bane, kuma ba shi da alaƙa da su.
Kamar yadda za mu tabbatar muku a cikin wannan bidiyo a nan gaba. Mu koma kan bidiyo na biyu, wato bidiyon da ɗan jarida Haruna Muhammad Salisu ya wallafa, mawallafin jaridar Wikki Times, wanda da fari ma dai shine taimaka ma ɗan Bello da bayanan sirri ya wallafa waɗannan zarge-zarge kan shugaban ƙungiyar Izala Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda shi ma aka ga ya fito da nashi sababbin zarge-zarge waɗanda suke da bambanci ma da na ɗan Bello, inda aka je yana bayyana cewa shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Sheikh Abdullahi Bala Lau ya mallaki wasu kamfanoni da ma suka daɗe suna karɓar kwangila a hannun gwamnati daga gwamnatin da ta shuɗe har ma wacce take ci a yanzu. Amma a cikin bidiyon nasa ya bayyana cewa ba fa laifi ba ne Sheikh Abdullahi Bala Lau ya karɓi kwangila a hannun gwamnati, sai dai kawai shi inda yake ganin matsala ne hakan a matsayin shi na malami, idan yana karɓan kwangila a hannun gwamnati ba fa zai iya faɗa ma gwamnati gaskiya ba. Wannan kawai hasashe ne irin nashi da kuma tunanin shi. Ba lallai ba ne hasashen shi da kuma tunanin shi ya zama gaskiya cewa dan an karɓi kwangila ba za a iya faɗa ma gwamnati gaskiya ba. Wanda mun sha ji a bakin malaman nan suna bayyana mana cewa duk lokacin da suka fahimci cewa al'umma sun shiga cikin wani mawuyacin hali sakamakon waɗannan shugabanni da kuma halin da suka jefa al'umma a ciki, sukan je su same su a sirrance su musu nasiha kuma su faɗa musu gaskiya. Wanda ya rage gare su ne su yi aiki da abin da aka faɗa musu ko kuma kar su yi aiki da shi. A ƙarshe dai ɗan jarida Haruna Muhammad Salisu, mawallafin jaridar Wikki Times mai taimakon ɗan Bello da bayanan sirri, ya yi rantsuwa da Alƙur'ani a cikin jawabansa cewa dukkan zarge-zargen da yake yi ma Sheikh Abdullahi Bala Lau gaskiya ne. Kana kuma ba zai ƙara sauraron kowa ba muddin ba fitowa aka yi rantsuwa da Alƙur'ani kuma aka ƙaryata waɗannan zarge-zarge nashi ba. Za mu saka muku rantsuwar da Haruna Muhammad Salisu ya yi, sannan kuma mu saka muku rantsuwa daga bakin ɗaya daga cikin malaman Ahlus Sunna da yake ƙaryata dukkan waɗannan zarge-zarge na Haruna Muhammad Salisu da kuma ɗan Bello.
Ni zan yi rantsuwa da Ƙur'ani akan abubuwan da zan faɗa a yanzu, kuma ina ƙalubalantar duk wanda zai kalle ni. Babi na adalci shine idan na yi rantsuwa akan abin da na faɗa, in ƙarya ne kai ka fito ka dafe Ƙur'ani kamar yadda zan yi yanzu, kai ka rantse abin da na faɗa ba haka ba ne, ƙarya na yi. Sheikh Bala Lau yana da kamfanoni masu yawa kuma yana karɓan kwangiloli daga gun gwamnati. Wannan maganan haka take, babu gudu babu ja da baya. Amma zan ba da misalai ne guda uku kacal. Akwai kamfanin Sheikh Bala Lau mai suna Al-Ahli Security Guards Limited. A zamanin gwamnatin Buhari an ba ma wannan kamfani kwangila na sama da miliyon 400. Na rantse da wannan Kur'anin, wallahi tallahi an yi haka kuma an bashi wannan kwangila. In abin da nake faɗa ƙarya ne, ina roƙon Allah, wallahi azim wannan Kur'anin ya ci ni. Ɗaya kenan. Wallahi tallahi na rantse da wannan Kur'anin, na yi ta kiran Sheikh Bala Lau. Na ba shi duk wani dama da ya kamata a ba ma mutum ya faɗi nashi side of the story ɗin. Bai ɗauki wayoyin da na yi ta buga mashi ba. Bai yi replying text messages da na tura mashi ba. Wallahi tallahi an yi haka. So a babi na adalci na yi mashi adalci tunda na tuntuɓe shi, na ba shi dama ya zo ya kare kanshi. Now, abu na gaba, na rantse da Allahn da ya halicce ni, babu wanda ya ɗauki nauyinmu mu rusa addinin Musulunci, ba aikinmu ba kenan. Abu na gaba, babu ba Yahude ko ba Nasare ko wani a Najeriya ko a wajen Najeriya da ya ɗauki nauyinmu mu tarwasa Izala. Idan akwai shi, ina addu'a albarkacin wannan Alƙur'ani, Allah kada ya bar ni in zauna lafiya. In muna yin wannan abu ne domin mu cima Izala zarafi ko mu rusa ta ko mu rusa darajar malamanmu, idan shi ne manufa, kada Allah ya bar ni in zauna lafiya albarkacin wannan Alƙur'ani izu 60 da yake hannuna. Na duk wanda zai mana adalci, in ba wannan abin kai ba, wallahi tallahi ba zan ƙara sauraron kowa ba, ba zan ƙara kallon kowa ba.
Kai muke ce maka da kai da ka bashi information din ta hanyar Wikki Times da ya ɗauka da shi da ya faɗa, in kun isa ku ɗauko Alƙur'anin ku sake rantsewa, gashi na ɗauka zan maka da yaren da kake ji. Wallahi billahi na rantse da Alƙur'ani, MA ba kamfanin Bala Lau ba ne. Kai ka fito ka rantse kamfanin shi. Faljano ba kamfanin Bala Lau ba ne, ba Ne a kamfani, in ka isa ka fito ka rantsi, kai ma in ka isa. Sabila haka ba za ka rudar da mutane da daga Alƙur'ani kai rantsuwa ka kuma faɗi al'ahali, alhalin ba shi ne abin da ɗan Bello ya faɗa ba. Sabila haka gashi na ɗauka na rantsi, kai ma ka fito ka rantsi abin da ɗan Bello ya faɗa MA ɗin nan na Malam Abdullahi Bala Lau ne, in ka isa ka rantsi da Alƙur'ani. Sabila haka ba za ka rudar da mutane da rantsuwa ba akan ƙarya. Sabila haka Sheikh Abdullahi Bala Lau riƙaƙƙen ɗan kasuwa ne, kuma wallahi attajiri ne, Allah ya buɗa masa kamar yadda Allah yake buɗa ma wasu daga cikin bayansa. Annabi Suleiman an ce maka talaka ne? Baka ji abin da Allah ya faɗa kan Annabi Suleiman ba? Sai malamanmu ne kawai za ku ɗauko ku nuna? Kuma abin baƙin ciki, ka nuna Sheikh Bala Lau, alhalin makarantun da aka gina an ce ta Kaduna, an ce ta Jos, an kuma kawo ta 'yan ɗariƙa. Me yasa shi ka koma kan shi? Ya ƙara nuna mana cewa mene ƙiyayyar ta malamanmu ne. To ɗan Bello, a ƙarshe ba kai ka fara ba. Ba zan manta ba, wanda aka ba irin wannan kwangilar ya fara shine Tukur Mamu, mai jaridar Leadership, abin nan Desert Herald. Radda ya wannan Desert Herald, radda ya wannan, ni da marigayi Malam Awwal, limamin masallacin Abba Siri Siri, na ce ga wani cin mutunci da aka yi wasu shugaba. Muka tafi har ofis ɗinsa, muka zauna da shi, muka ce yanzu wannan abin da ka rubuta ka tuntuɓi su malam, akwai kuskure a ciki. Ya ce ai ya kira shi, ya wane ne, ya wane ne. Ya sake bayan mun mai wannan nasiha, ya ce zai neme shi, bai neman ba. Ya sake buga wata magana a jarida. Su Malam Abdullahi Bala Lau suka maka shi kotu. Ana maka shi kotu, aka fara shari'ar, aka kira na ɗaya ki zuwa, aka kira na biyu, lauyoyi suka samai suka ce wallahi baka da case, akwai matsala, za a ɗaure ka. Sai da aka shirya dabara sannan aka smuggling ɗin shi ya iya zuwa gaban Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya faɗi ya riƙe kafar Malam Abdullahi Bala Lau yana dan girman Allah karɓa mu asiri, ni na san wannan. Bayan an yi wannan, da kyar su shugaba suka yadda suka yafe mai da sharaɗin sai ya koma ya ƙaryata kanshi a jaridar, kuma ya koma ya rubuta ya wanke su a jaridar tasa. Sabila haka ba kai ka fara ba, shi ya fara. To kuma wallahi naman malamai guba ne. Gari shi ya zo ya nemi su gafarta mai, har ya zo ya ƙaryata kansa, amma har ya zuwa yanzu wannan cin zarafin da ya yi ba mu sani ba ko shi ne Allah yake bibiyarsa. Kuna gani har yau yana can a ɗaure. Ba farin ciki muke ba, ba murna muke ba, kuma muna roƙon gwamnati ce mai adalci, ta kai shi kotu a bincike shi. Inda ya laifi ba mu goyon ba mai laifi, in bai laifi ba a bashi iska yanci.
Wanda zai adalci, duk irin qualification ɗin da kake nema. Yanzu Malam Nura Damba ya tashi a nan ya ce suna da company, suna da kaza. Ko ni da nake magana a nan ina da company sun fi guda huɗu. Sannan computer scientist ne ni, computer science na karanta. Course ɗin da Malam Albani Zaria, Microsoft Certified Engineering, course ɗin da na karanta kenan. Na rubuta professional exams ɗin tun 2008, 2009, sama da naira miliyan 1 kawuna ya kashe mun da karanta course ɗin. Bill Gates da kake magana, Bill Gates, in certificate ɗina Bill Gates ya signing a kan shi. To wannan kwalin kabari zan tafi da shi in ban nemi kwangila da shi ba? Ka ji rainin wayo da rainin hankali. Fi sabilillahi. Shi ne gaskiyar magana. Saboda haka nan ka ganni da dogon gemu ba za na shaki daloli na na halal ba. Wannan ba matsala ba ce. Saboda sannan abu na gaba, na gaya Malam Abdulsir unguwan mai kawo kafin ya zauna. Tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah da zai tashi alkiyama, da dukiyar malamai da na 'yan boko ne fa amfanin ku. Duk malamin da ya kuɗi zai wuce makaranta, masallaci. Malam Albani Zaria ya tafi da Darul Hadis lahira. Malam Jafar ya tafi da Usman bin Affan. Malam Idris da ya mutu yau kwana 3 ya tafi da wancan Darul Salam ko mai sunanta. Duk ku suke barin ma ƴaƴanku da matanku. To me abin takaici? Wallahi da arziki a gidan wasu gara a gidan. Ni fa na rantse da Allah, fata na irin su Malam Asadu, irin su Malam Bala Lau, irin su waye, kafin Allah kai mu 2027, Allah ka ba su private jet da za su rinka tallata da'awa da ita. Me a duniya in har Allah zai ba kafiri? Saboda haka ni inda hankali na zan kawo gare shi ne, babban abin da mutanen nan za ku yi ku more musu na ƙarshe, ku kankama malamanku. Malamai ba mala'iku ba ne, mun yadda za su yi mana.
To a ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya, malamanmu kuma abubuwan da suka aikata na alkhairi Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa ya zama sanadiyar shigar su gidan aljanna, kurakuransu kuma Allah ya yafe musu, waɗanda kuma suka kauce hanya cikin su Allah ya dawo da su.